Kwana ɗaya tak bayan ƙarin farashin man fetur a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar gwamnatinsa ba ta da hannu a tashin farashin man fetur ɗin a Najeriya. Wanda wannan tashin farashin man fetur shine karo na biyu a cikin wata ɗaya da aka yi wa 'yan ƙasa Najeriya. A tattaunawar jaridar Daily Trust da ministan yaɗa labaran gwamnatin tarayya Muhammad Idris, wanda rahotannin suka fita a safiyar wannan rana ta ranar Alhamis 10 ga watan 10 na shekarar 2024, ya bayyana cewar gwamnatin Najeriya ba ta da hannu kan batun ƙarin farashin man fetur, ya kuma bayyana cewar ƙarin farashin man fetur da aka samu NNPCL ta yi yana da alaƙa da rikicin da ake gudanarwa a Gabas ta Tsakiya, wato rikice-rikicen da ke tsakanin Isra'il da Iran da kuma Lebanon, Hezbollah da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Inda ya bayyana cewar wannan dalili ne ya sanya hauhawar farashin ɗanyen man fetur a kasuwar mai ta duniya. Wannan dalili kuma ya haifar da ƙarin farashin man fetur ɗin shi ma a Najeriya. Ministan yaɗa labaran ya kuma ƙara da kira tare da jan hankalin al'ummar Najeriya da su kwantar da hankalinsu, su ƙara baiwa NNPCL da kuma gwamnatin Najeriya haɗin kai domin samar da ci gaba a Najeriya, domin kuwa za a yi amfani da tallafin man fetur ɗin da aka cire wajen inganta tsaro da ilimi da kuma tattalin arziki a ƙasa. Har ma da fannin lafiya a Najeriya duka za su samu tagomashi da wannan kuɗi da ake tarawa na tallafin man fetur da aka cire a Najeriya. Kada dai ku manta, ministan ya daɗa jaddada cewar gwamnatin Najeriya ba ta da hannu a ƙarin farashin man fetur a Najeriya. Amma kuma gwamnatin tana ta ƙoƙari wajen tattara tallafin man fetur ɗin da aka janye wajen samarwa da Najeriya ci gaba da inganta al'amura. Idan za ku iya tunawa dai, a jiya Laraba ne 9 ga watan 10 na shekarar 2024 aka wayi gari a Najeriya da ƙarin farashin man fetur wanda NNPCL ya yi daga kan tsohon farashinsa da ya sanya a baya cikin ƙasa da wata guda. Wanda idan za ku iya tunawa, a baya NNPCL ɗin ya fitar da farashin mai a Najeriya kan kowace lita a kan naira 897, wanda farashin yake ci gaba da yawo a wannan tsakani da 97, 900, 900 da 'yan ɗoriya a tsawon waɗannan kwanaki, wanda kuma yanzu haka ya koma naira 1,000 da naira 30 akan kowace lita a birnin tarayyar Abuja da wasu daga cikin jihohin Najeriya. Inda wasu daga cikin jihohin suke sayarwa da mabambantan farashi har zuwa 1,200 da 250 da 150, ya danganta da inda ka siya. Amma 'yan Najeriya, yaya kuka kalli wannan al'amarin na ƙarin farashin man fetur a Najeriya da ake ci gaba da yi da kuma janye hannunta da gwamnatin tarayya take ƙara bayyana wa duniya cewar ba ta da hannu a kai? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.